Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu na yau, a inda za mu ci gaba da koyon yadda za mu yi aiki da Microsoft Office Excel. A cikin wannan bidiyon namu za mu yi koyi yadda za mu yi aiki akan formatting, ma'ana yadda za mu yi aiki akan abin da ya shafi tsari da kuma tsari kamar na rubutunmu haka da sauransu, wanda ya shafi font style, font size da kuma sauran abubuwan da ya shafi like highlighting da sauransu. So idan ka zo aiki da Microsoft Office Excel, kana da dama ko kuma kana da zaɓi a kan yadda aikinka zai kasance, like kalar tsari da kuma style na rubutunka. Saboda kamar da kuke gani, misali, like bari mu ɗauki misali mu rubuta Jaiz Global Services. So kamar yadda kuke gani, mun rubuta Jaiz Global Services. To wannan rubutun da muke da shi, muna da damar da za mu sarrafa shi ta yadda zai ba mu ma'ana, sannan kuma ta yadda zai yi daidai da kalar aikin da muke da buƙatar mu yi a wannan Excel ɗin. So da farko bari mu yi highlighting ɗin wannan rubutun, duba da cewa a duk lokacin za ka yi aiki a kan wani particular wani text haka, so akwai buƙatar ka highlighting ɗin shi domin ya baka samu damar da za ka je ka yi customizing ɗin shi ta yadda kake buƙata. So let's say bari mu fara da font style wanda ya shafi tsarin rubutu. Kamar da kuke gani, muna da different font styles. Akwai Arial Black, Agency FB, Algerian, Arial da sauransu, ga sunan daban-daban. So za mu yi amfani da Arial Black, duba da cewa maybe misali wannan rubutun namu, let's say a ce headings ne, okay? So mun ɗauki Arial Black saboda muna son ya fito da kyau yadda za a gan shi. Bayan haka nan kuma za mu iya ɗaukar like bold, like ya kasance rubutun namu bold ne. So duba da cewa Arial Black ne, ba za ku ga cewa sauyin da ya ba, okay? So yanzu bari mu cire Arial Black, maybe let's say mu mayar da shi a like wani kalar font haka daban, misali haka. So idan muka ɗauki V, za ku ga cewa idan yanzu mun cire V, ma'ana bold, mun yi unbolding nashi, okay? So idan muka ƙara kuma sawa, za ku ga cewa ya ƙara kauri. Bayan haka nan kuma za mu yi amfani da italic, wanda zai sa ya karkace ya ɗan zama vertical haka, okay? Sannan kuma za mu iya underline ɗin shi rubutunmu, okay? So wannan yana da matuƙar muhimmanci ka fara sanin za ka tsara rubutunka kafin ka je kai tsaye ka ce za ka ci gaba da aiki a kan shi a Excel ɗin. So bari mu mayar da rubutun namu a Arial Black. So muna da zaɓi na gaba wanda zai ba mu damar da za mu yi resizing ɗin shi, za mu ƙara size ɗin girman rubutun namu kamar yadda kuke gani. So yanzu mun ƙara ma rubutun mu girma, gashi kamar yadda kuke gani, mun ƙara mashi girma, okay? So bayan haka nan kuma muna da zaɓin da za mu ɗauki font like color nashi, font color. Za mu ɗaukar like font color mu canza mashi kala daga, let's say, daga wannan baƙin, maybe misali daga baƙi zuwa wata kala daban wadda muke da buƙata. Okay, so gashi nan different colors, duk wanda muka ɗauka kuna ganin rubutun mu yana canzawa. Okay, so abu na gaba kuma muna da hanya ta biyu da za mu ƙara ma rubutun mu girma ko kuma mu rage mashi girma. So let's say yanzu mun yi highlighting ɗin rubutun mu, za mu iya zuwa nan inda wannan A ɗin mu taɓa ta, kuna gani kamar da kuke gani rubutun ya ƙara girma. Haka nan kuma idan muka zo nan muka danna wannan, muka clicking akan wannan ƙaramar A ɗin, rubutun mu ya rage girma. Okay, so sannan kuma za mu iya zuwa mu canza rubutun mu, girman rubutun mu ta hanyar numbers kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce hanyar da za mu gyara ko kuma mu tsara rubutunmu da kuma yadda muke son ya kasance a Excel kafin mu ci gaba da aiki. So this is all for this video, sai mu haɗu a darasi na gaba.